Idan kuka ce kama waɗanda suka daga tutar Rasha ya fi muku sauƙi sama da kamo waɗanda suke 'yan kidnapping ɗin nan, to ƙarya kuke yi, kun yi tambul, kun yi bulo, kun take abunku. Domin lokacin da ana magana akan yanki wannan 'yan Boko Haram da aka matsa wa jami'an tsaro, ana magana aka matsa gwamnati, gwamnati ta ce ai abin da yasa 'yan Boko Haram suke bata wahala saboda a cikin gari suke. Da farko muna mika ta'aziyya ga 'yan uwanmu musulmai na wannan ƙasa ga baki ɗaya. A gaba ta biyu kuma muna mika ta'aziyya ga ɗaukacin Hausawa musulmai na arewacin Najeriya baki ɗaya. Ta'aziyyar ba wata ta'aziyya ba ce, ta'aziyya ce ta mai girma Sarkin Gobir, wanda marasa mutunci 'yan iskan gari suka kashe shi. Da fatan muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, kuma ya yafe masa kurakuransa. Allah ya kyautata makwancinsa. A gefe ɗaya kuma muna tofin alatsi ne, muna baƙaƙen addu'o'i marasa misali ga waɗannan yaran da suke irin wannan ta'addancin, wanda a yanzu har an waye gari ya zo kan irin su manyan mutane irin su Sarkin Gobir. Da farko wannan abun duk mai tunani zai kalle shi a mahanga kamar haka. Mahanga ta farko, lallai duk mai hankali da tunani zai tabbatar da cewa a abin da ya shafi harkar kidnapping da rashin gaskiya da ta'addanci da ake a arewa, kai tsaye wannan kisan da aka yi wa Sarkin Gobir yana highlighting namu, yana nuna mana cewa Sarkin Gobir baya goyon bayan 'yan iskan da suke ɗaurewa 'yan kidnapping gindi a arewa a Najeriya. Me yasa na faɗi haka? Saboda inda Sarkin Gobir yana ɗaya daga cikin sarakunan gargajiya da yake goyon bayan irin wannan ta'addancin, da ko shakka babu ba za a kashe shi ba. Da shi za a dinga haɗawa, haɗa baki ana cutar al'umma, a cuci al'ummarsa, a cuci kuma al'ummar arewacin Najeriya waɗanda rashin tsaro ya ɗaiɗaita su. To wannan kisan shi yake haska mana cewa wannan bawan Allah lallai an daka, an tankaɗe, an bakace, an daka a turmi, an tabbatar da lallai baya goyon baya kuma ba zai goyi baya ba na ta'addancin da ake yi. Wato shi yasa da aka lissafa aka ga cewa shi baya goyon baya, to sai aka ga me ya kamata a yi. Wato sai aka haɗa mana wani fim na raini, domin wannan abin da ya faru fim ne. Domin waɗanda suka kama shi, ko shakka babu mu ba yara ba ne, daga ganin yadda abin ya faru kana gani ka san sa su aka yi. Domin mutum ne ya zo aka yi taro da shi a wani gurin da aka yi babban taro. Bayan an gama taro da shi, daga fadar da ya taro a gurin fadar Sarkin Musulmi, in labarin da na ji gaskiya ne, yana ƙoƙarin komawa garinsa na Gobir, a ce a tare masa hanya. A lokacin bayan an tare masa hanya a kama shi, bayan an kama shi a tafi da shi cikin daji, sarki mai daraja irin wannan. Bayan an tafi da shi cikin daji, ya shafe kwanaki kusan 20 da wani abu, saboda tsabar rashin mutunci, saboda asalin waɗanda suka sa a yi masa wannan aikin mutane ne marasa mutunci, mutane ne asalin 'yan iska, mutane ne waɗanda suke tsinannun Allah ne, ba su da bambanci da Hamana, ba su da bambanci da Fir'auna, ba su da bambanci da Ƙaruna, ba su da bambanci da mutanen Annabi Ludu, ba su da bambanci da Adawa, ba su da bambanci da Samudawa, domin tantiran 'yan iska ne, mutane ne waɗanda ba sa son ci gaban arewacin Najeriya da musulmai. Domin wannan ba kaɗai jinsin Hausawa ko jinsin 'yan arewa ba ne, a'a, wannan abun kai tsaye idan ka kalle shi kai tsaye musulunci ya taɓa. Shi yasa ka ji na ce ba su da bambanci da waɗancan tatattun 'yan iskan da Ƙur'ani ya ambace su a baya, su Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Adawa da Samudawa. Duka waɗannan waɗanda suka aikata irin wannan, da su da waɗanda suka sa su, duka halin su iri ɗaya ne. Saboda rashin imani da rashin tausayi irin nasu, a ce mutum yana da shekara 70 da wani abu, sa'an iyayen ko sa'an ubannin waɗanda suka kama shi ɗin, saboda rashin mutunci da rashin sanin ya kamata, a samu a sa ƙananan yara su je su yi masa wannan rashin mutuncin. To lallai muna bakar addu'a kuma muna tofin alatsi ne. Duk wanda yake da hannu a ciki, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala Allah ya wulaƙanta shi tun a gidan duniya.
Allah ya tona masa asiri. Ba wai a'a Allah ya tona masa asiri jami'an tsaro su kama shi ba, domin in ma jami'an tsaro suka kama shi ba an kama banza, ba abin da za a yi, domin Najeriya ce. Domin an kama mutane da yawa waɗanda suka aikata laifin da ya fi sau curin masaki, har yanzu ba a hukunta su ba. Waɗansu ma shirye-shiryen sakin su ake yi, waɗansu ma an sake su bayan kotu ta yanke musu hukunci, irin su Jolly Nyame, irin su Joshua Dariye, an ma sake su bayan an yanke musu hukunci dan laifuffukan da suka yi a wannan ƙasar tamu Najeriya. To saboda haka in mun ce Allah ya tona mutum asiri, muna nufin Allah ya wulaƙanta shi wulaƙanta wanda sai ya yi da na sani bai zo duniya ba. Shi ne addu'ar da muke yi. Allah subhanahu wata'ala ya wulaƙanta waɗanda suka yi wannan aikin. Allah subhanahu wata'ala ya wulaƙanta waɗanda suke ɗaure musu gindi a duniya da kuma lahira. Domin mu da su addu'a ta sassauci ta riga ta ƙare. Tunda na ji a cikin malamai, na ji wani malami yana yin wata irin addu'a wacce take ko kusa irin wannan addu'ar ma bata kamace su ba. Ka zo kana musu addu'ar cewa wai idan kuɗi ne ba su da shi suke aikata irin wannan, wai Allah ya ba su kuɗi. Wannan addu'ar munafunci ce. Wallahi wannan addu'ar ta munafunci ce, kwata kwata bata yi ba. Ka ce wai kuɗi ne ba su da shi suke aikata wannan aikin, wai Allah ya ba su kuɗi su daina. Wannan wace irin addu'a kenan? Wannan addu'ar kwata kwata ma bata hau layi ba. Rashin kuɗi shi zai sa mutum ya aikata irin wannan? Akwai waɗanda suke sun fi su talauci, sun fi su shiga cikin bala'in yunwa da kunci, amma ba su je sun aikata irin wannan aikin ba. Ka zo kana gaya mana cewa wai Allah su wai in kuɗi ne ba su da shi Allah ya ba su. Wannan addu'ar kwata kwata bata hau layi ba, kuma ba ma goyon bayan ma irin wannan addu'a din. Waɗannan tsinannun Allah ne, mutane ne mutanen banza, waɗanda kuma muna da tabbas daga cikin ƴan uwansu da ke cikin gwamnati akwai waɗanda suke ɗaure musu gindi suke wannan aikin. Wallahi muna da tabbas ɗin haka, domin in ba haka ba babu yadda za a irin wannan abin ta dinga faruwa. To bayan wannan bawan Allah an kashe shi saboda ko shakka babu baya goyon bayan ta'addanci, baya goyon bayan abin da yake faruwa na zalunci da ake yi a arewacin Najeriya, shi yasa aka yi masa wannan. Sai kuma kabilanci a karo na biyu kenan. Don wannan abin da aka yi wannan sarkin, babu wani babban sarki kamar sa tun daga sanda aka fara kidnapping, aka fara banditry, ba wani babban sarki kamar wannan a cikin sarakunan Fulani wanda aka yi masa irin kisan da aka yi wa sarkin Gobir. Idan kuma akwai shi, ina son dan girman Allah a fito mana da shi a arewacin Najeriya, tun daga arewa maso yamma da arewa maso gabas da arewa ta tsakiya, a kawo mun babban sarki guda ɗaya wanda yake Bafulatani ne, jinin Fulani, dan Fulani, wanda Fulanin nan suka kama shi suka kai shi daji suka yi masa irin abin da suka yi wa sarkin Gobir, a kawo mun shi. In ku aka rasa, ba wanda ma zai iya kawo mun mutum kamar sarkin Gobir, wanda yake ba wai shekaru nake magana ba, ina maganar mai girman sarauta irin tasa, wanda sarautarsa ta tumbatsa kamar ta sarkin Gobir, kuma dan Fulani, yana riƙe da wata sarauta a wani gari a cikin arewacin Najeriya wanda aka yi masa irin abin da aka yi sarkin Gobir. To wannan abu akwai kabilanci a ciki. Kabilanci yasa aka masa haka, kuma ba uban da ya isa ya hana mu mu ce kabilanci ne. Kuma bayan wannan akwai siyasa cikin wannan abin da aka yi. Akwai waɗansu 'yan siyasa waɗanda suke ganin sarkin Gobir zai iya musu banga-banga, ya tsare musu wani abu, ko yana tsare musu wani abu harkar siyasar su, wataƙila a cikin gwamnoninmu da muke da su, wataƙila a cikin 'yan majalisu, wataƙila cikin sanatoci, wataƙila mai yiwa har da abin da ya shafi harkar presidency, harkar ɓangaren shugaban ƙasa kenan. Ba mamaki wannan bawan Allah akwai waɗansu gurare da ake tsammanin ya tsare, ya tokare, waɗanda suna ba wa 'yan siyasa matsala, waɗanda suke 'yan iskan gari ne, su mutanen banza ne. Dole ko ka ko ka so akwai maganar siyasa a cikin wannan. Kuma kamar yadda masu bayani sun yi bayani a baya, ni ma ganawa wannan abin da ya faru, duk wanda ya bibiyi labarin, shi yasa ban yi magana ba sai yau. Saboda me? Saboda ina ƙoƙarin bibiyar labarurruka da duka abubuwan da suka faru domin in haɗa, domin in iya fitar da hukunci ni a iya abin da na fahimta. A iya abin da na fahimta, wannan kisan da aka yi wannan bawan Allah, wallahi gwamnati da gangan ta bari aka yi shi, da gangan aka yi, da gangan ne, domin duka wasu gaɓoɓi waɗanda za su nuna rainin wayo ya shigo cikin kashe mutumin nan, wallahi ta tabbata. Duka duk wanda ya saurari labarin ya san ƙarya ne. Gwamnatin tarayya tana sani, gwamnatin jiha tana sani, ba wani dalili kuma da yake nuna cewa waɗannan ba su sani aka yi wannan. Ƙarya ne. Ba yadda za a kama mutum kwana da kwanaki. Idan muka ɗauki misali lokacin da aka kama Babar Rara, ku duba sanda aka kama Babar Rara, duka duka Babar Rara kwananta 30 a hannun 'yan kidnapping, ko wata guda ko wani abu mai kama da haka, amma ba a ko sati 2 ba a yi ba, Rara an tabbatar masa ya kwantar da hankalinsa, za a kuɓutar masa da babarsa. Kuma gwamnatin tarayya ta haɗa kai da gwamnatin jiha sai da aka kuɓutar da babar Rara, duk da akwai maganganu kan kamatan. Amma mu kurin abinda muke kalla, An ka 'yan kidnapping sun kama babar Rara, gwamnati kuma ta kuɓutar da babar Rara. Kaddara kuɗi aka biya ko kuma kyauta aka kuɓutar da babar Rara, amma babar Rara ta kuɓuta. To ai kaga wannan zai zama abun kunya, wannan zai zama tsantsar renin wayo, wannan zai zama tsantsar rashin mutunci da rashin sanin ya kamata. A ce mutum kamar Sarkin Gobir a kama shi ya shafe waɗancan kwanakin har a kai ga ya rasa ransa, amma ba iya ceto shi ba, amma an ceto babar Rara. Babar ɗan iska mawaki mara amfani a cikin al'umma. Mai amfanin Rara? Rara bai da amfanin komai cikin al'umma. Mai amfanin shi? Kawai ya zo ya waƙa, ya zagi wanda ya ga dama, ya ci mutuncin wanda ya ga dama, shine amfaninsa. Ya rusa ɓangaren sa ma na arewa, ana kashe mutane, yana cewa ai an yi daidai, yana cewa akwai tsaro, yana cewa ba yunwa. Wannan ba shine Rara ɗin ba. To amma a ce babar wannan ta fi Sarkin Gobir muhimmanci a gurin shugabannin Najeriya, wannan wani irin rashin mutunci ne? Wannan wani irin tariyar baya ne? Wannan wani irin je ka dawo ne? To ko shakka babu, mu ba wanda ya isa ya hana mu faɗa. Wallahi gwamnatin jiha da gayya ta yi wannan, gwamnatin tarayya kuma tana sani wannan abin duka ya faru. Domin duk wanda aka kama a Najeriya, idan ana son a karɓo shi, akwai hanyoyin da ake bi kafin ka ankara an karɓo shi. Kuma kar jami'an tsaron Najeriya su raina mana wayo, nan da kwana 3 su kamo wani su gidadawa, wasu kazamai, su ce waɗannan su suka kashe Sarkin Gobir. Ba za mu yadda ba, ƙarya ne. Ko an kamo an ce mana su ne, wallahi ba za mu gamsu ba. Ƙarya kuke yi, ba za mu yadda ba. Kar ma ku gwada, in kun gwada ma ƙarya ce. Domin na san yanzu abin da ake jira tes, nan da kwana 3 ko 4 sai 'yan sanda ko sojoji sai su kamo wani, su kamo wasu kazamai, sai a zo a ce an kama wanda ya kashe Sarkin Gobir, shikenan sai a tafa. Mutane su ce an ma kama su, magana shikenan, sati 3, sati 2, wata 2, 3, magana ta riga ta kare. To ƙarya ne. Inda za a iya kama waɗanda suka kashe bawan Allah nan, tun kafin su kashe shi ya kamata a kama su, tun kan su kashe shi ya kamata a kama su. Ai yaran da suka daga tutar Rasha, saboda munafunci da rashin mutunci irin naku, yaran da suka daga tutar Rasha, tun daga Abuja aka bada umarni, aka shiga aka fita, hatta telan sai da aka kama shi. Kuma idan kuka ce kama waɗanda suka daga tutar Rasha ya fi muku sauƙi sama da kamo waɗanda suke yanki da lafiyar ɗin nan, to ƙarya kuke yi, kun yi tambul, kun yi bulo, kun take abunku. Domin lokacin da ana magana akan yanki wannan yan Boko Haram, da aka matsa wa jami'an tsaro, ana magana aka matsa gwamnati, gwamnati ta ce ai abin da yasa yan Boko Haram suke bata wahala saboda a cikin gari suke, kuma ɗan ta'addan cikin gari, mai laifin cikin gari yana da wahalar kamawa akan na daji. Kuka ce yan Boko Haram dan ba su tattaru sun shiga daji bane, shi yasa suna harin sarika noke ne suna shigowa cikin gari, akwai daidaikun su a cikin gari. Inda a cikin daji duka suke, kuka ce da tuni kun gama maganin su. To in haka ne, da waɗanda suka daga tutar Rasha, ai bayanin ku ne wancan na baya na kashi yau, da waɗanda suka daga tutar Rasha da waɗanda suke daji suka kama Sarkin Gobir, su waye za su fi wahalar kamawa? According to bayanin da kuka dinga mana a baya na cewa Boko Haram ta ki dakatawa ne saboda suna cakuɗe cikin mutane, ai waɗanda suka daga tutar Rasha cakuɗe suke cikin mutane, amma kuka zakulo su. Kuma ko kuka ce wanda masu laifin da ke cakuɗe cikin mutane sun fi wahalar zakulowa, na daji ba su da wahala, amma masu wahalar kun tattaro su saboda zalunci, saboda ba 'yan Fulani bane su. Wallahi in 'yan Fulani ne suka daga tutar Rasha, ba za a kama su ba. Idan Yarabawa ne suka daga tutar Rasha, ba za a kama su ba. In Inyamurai ne suka daga tutar Rasha, ba za. Amma saboda Hausawa ne zalla suka daga tutar Rasha, aka kama su. Yanzu an je an ajiye su ma ba wanda ya san ma yaran ya suke ciki. Tsabar zalunci, ga 'yan iska a cikin daji har sarki suke kamawa suna kashewa, ba abin da aka yi. To abin da zan faɗa na ƙarshe shine, wannan abin da ake so, wannan abin da ake yi, ba abin da zai haifar face faɗan ƙabilanci, kuma wanda wallahi an fara shi ba zai je ƙarshe ba. Wannan faɗan ƙabilanci ne kurin kai tsaye ake so a haɗa kai tsaye. Domin mu al'ummar Hausawa muna faɗa da babban murya, wallahi ba za mu jira ana kashe ƙananun cikinmu kuma an fara gangarwa kan irin Sarkin Gobir ba. Uban da ya isa mana haka. Na rantse da Allah, muna shaidawa da ƙananun Fulani marasa gaskiyar da manyan su waɗanda suke ɗaure yaran nan gindi. Billahi lazi, wannan kashe Sarkin Gobir shine kuskuren da kuka yi na ƙarshe wanda ba za ku ƙara yin kuskure irinsa ba. Bari mu gaya muku gaskiya, wannan shine kuskuren ƙarshe wanda billahi lazi la ilaha illa kun yi kuskuren da ba ku taɓa yin irin wannan kuskuren ba. Domin ƙarya ne, ba wanda ya isa ya dinga mana irin wannan rashin mutuncin. Kun tarwatsa mana ƙauyuka, ƙauyukan Hausawa da suke Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi da wani yanki na Kaduna, kun tarwatsa su gabaki ɗaya saboda ba ku da mutunci. Sannan yau an wayi gari kuma an fara tsallakowa kan irin Sarkin Gobir. To ƙarya ne. Idan ma an yi haka ne saboda a haɗa a assasa faɗan ƙabilanci, to billahi la ilaha illa huwa, wannan bom ɗin zai tashi, domin ya kusa tashi in ba a taka wa wa'innan yaran burki ba. Domin Sarkin Gobir da aka kashe, Ba za a sake kashe wani mutum irin Sarkin Gobir Hausawa muna kallo ba. Ƙarya kuke yi. Wallahi ba a isa ba. Kuma duk wanda magana ba ta yi mai daɗi ba, in ya isa, ba na so ya bar ni. Duk abin da za ku yi, in kun isa ku yi, domin munafukai ne ku. In ba munafunci ba, yaran nan suna cikin daji tuntuni. Duk wanda ya isa ya yi magana akan yaran nan su dakata da wannan abun a presidency, dan uwansu ne. Idan manyan sarakuna ne ku, ƴan uwanku ne, yaran nan ƴaƴanku ne. Idan a state government ne, manyan gwamnonin da muke da su ƴan uwan ƴan Fulani ne. A gwamnatin tarayya, waɗanda suke da manya-manyan mukamai, su national security advisor da sauransu, Fulani ne. Manyan sarakunan da suke arewa maso yamma da sauransu ƴan Fulani ne. Ta yaya za ku zo ku dinga raina mana wayo? Mu yaran ku ne. Ok, sai ran da kuka karar da mu gabaki ɗaya. To ƙarya kuke yi. Wallahi ba za mu yadda ba. Wannan abun ba za mu taɓa yadda ba. Kuma waɗanda suka kashe Sarkin Gobir, Allah sai an kamo su an kashe su mun gani. Ba wani wanda ya isa ya raina mu wani wayo, sai an kamo yaran nan, wallahi an kashe su. Wallahi sai an kamo su an hukunta su. In ba kamo yaran nan an hukunta su ba, kar ku ce ba mu faɗa muku ba, haƙuri ba za mu iya yi ba. Kada ku ce ba mu faɗa muku ba, haƙuri ba za mu iya yi ba. Kuma ba mu ce kowa ya ɗau doka a hannunsa ba, ba za mu ɗau doka a hannunmu ba, amma muna tabbatar muku da cewa wallahi sai an kamo yaran nan a hukunta su. Dole a kamo su a hukunta su emergency. Wannan shine zaman lafiyan arewa, shine zaman lafiya da za a ci gaba da zama, ko da irin na doya da manja ne tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Wannan shine ka'idar magana. Ko da zaman doya da manjan ne, wallahi wannan shine ka'idar da za a iya ci gaba da wannan zama. Kamo yaran nan a kashe su muna gani, a tabbatar hukunta. Amma wallahi kin hukunta yaran nan wallahi ya buɗe wata babbar ƙofa wacce wallahi mai kulle ta sai ya shirya, domin ƙarya kuke yi. Ba wanda ya isa mana wannan. Kuma an riga an yanka ta tashi, an yanka ta me ta tashi. Duka masu yin Allah isa kuma daina yin Allah isa. Ba wanda za mu bari da Allah. A kamo su a hukunta su, domin masu waɗanda za su ba da doka da oda a kamo su ‘yan uwansu ne, su sa a kamo su kawai. Manyan sarakunan da za su iya taka musu burki ‘yan uwansu ne. Manyan attajirai da manyan-manyan gwamnonin da muke da su a arewa maso yamma, a arewa maso ina, ‘yan uwansu ne, su sa su. Wallahi yaran nan a kamo su dole ne. Wallahi jinin Sarkin Gobir ba a isa ya tafi haka ba. Amma in ana son Najeriya ta ci gaba da tabbata a Najeriya ta, in ana son zaman lafiya ya ci gaba da ɗorewa a matsayin zaman lafiyarsa, domin babu yadda za ku je ku kama sarkin mutane ku kashe shi har lahira, yara su kashe shi, su dinga bidiyo suna ɗorawa saboda wulakanci da rashin mutunci. Yanzu wannan bidiyon nan da muke yi a masallaci, muke yin karatu muna watsawa, ni kaina da nake wannan bidiyon, barazanar da ake mun ba karama bace ba, saboda ni an raina ni, ban da bindiga, ni ba daure ni ba dan Fulani ba ne ba, ba wanda ya daure min gindi. Saboda haka barazana kala kala, babu irin wacce ba abu, babu irin kiran waya da bana sha. Kuma duk wanda ya bar ni, ni ban yafe masa ba. Ka kira ni, duk masu kira na ma a waya suna ce mun kar za a kama ni, bana jin tsoro, za a kashe ni, za a yi mun mene. Duk wanda ya fasa, bana duk kiran wayar da kuke, kuna bata lokacin ku. Abinda nake so, duk wanda zai yi abin da zai yi, yayi. Wa ma kana li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wanda ya kashe mu, wanda ya fasa barin mu saboda muna faɗan wannan maganar, uwarsa ma wallahi ta yi asarar haihuwarsa. Kar wanda ya bar mu. Amma ƙarya ne, ƙarya ne irin wannan ta dinga faruwa. Wallahi Allah, ba ku nema wa kanku da Najeriya zaman lafiya ba. A kashe wannan mutumin, ƙarya mutum yake yi. Wanda ma ya ji cewa wai an kashe mutumin nan, wai shi kenan, ƙarya yake. Wallahi tunaninka, wallahi ko a mafarki tunaninka ya baka ƙarya. Ƙarya kuke yi. Tun da wuri yaran nan a tattara su, billahi lazi a tattara su a hukunta su mu gani. Kuma sauran da suke kashe mana mutane a dakatar da su. Manyan su cikin sarakuna su dakatar da su, manyan su cikin malamai su dakatar da su, domin akwai munafukai a cikin su. Manyan su a cikin waɗanda suke a fadar shugaban ƙasa, suke da manya-manyan mukamai yanzu, su dakatar da su. Wannan shine zaman lafiya kurin. In kuma ana ganin ƙarya ne, to dan girman Allah yaran nan a bar su su ci gaba da abin da suke yi, a bar su su ci gaba mu gani. Ai mu da ku muna son Najeriya, kowa na son Najeriya ta yi daɗi.
Ba a wallahi tallahi ba za mu iya haƙura a ci gaba da kashe irin su Sarkin Gobe ba. Ƙarya mutum yake yi, ƙarya ne. Ba mu zama gida, ba mu zama waɗannan gidadawan ba tukunna. Ƙarya kuke. Yadda kuke da rai ɗaya, mu ma rai ɗaya ne. Yadda muke da rai ɗaya, kuma na ku ɗaya ne. Yadda in an yanka ku jini ya fita za ku ji zafi ko za mu ji zafi, haka kuma in an yanka ku za ku ji zafi. Yadda in an kama ku an azabtar da ku za ku ji zafi, ko yadda in an azabtar da mu za mu ji zafi, haka kuma in an azabtar da ku za ku ji zafi. To ƙarya kuke yi. Wannan munafuncin ya kamata ya zo ƙarshe. Haka mun gaji haka, ba za mu iya ci gaba da tafiya a haka ba. A ce duk wasu masu riƙe da manya-manyan mukamai a arewacin Najeriya da presidency, a ce 'yan Fulani ne, kuma 'yan uwansu su dinga mana haka? Wallahi ƙarya ne, ƙarya ce, ba za ta yiwu ba. Sai yara waɗanda ba 'yan Fulani ba, Hausawa ko wasu masu kama da haka, sun je sun yi ɗan ƙaramin laifi a kama su a aji. Amma ga yara nan suna aikata laifuka kandama kandama, manya-manya, sun yi a banza, ba wanda yake musu komai. Wallahi ƙarya kuke yi ba ku, wallahi lissafin ku bai ma ba ku daidai ba. Ƙarya kuke, munafukai ne ku. Na faɗa muku, ku munafukai ne, makiya Allah ne. Sannan a ƙarshe zan rufe ƙofa da malamai, kun ba mu kunya. Wallahi malamai kun ba mu kunya. Kwanan nan aka zo aka ce za a yi zanga-zanga, kuka zo kuka ce ba za a yi zanga-zanga ba, za ku shiga ku fita ku gaya shugaban ƙasa ya rage kuɗin mai ko ya menene. Kuka je fada shugaban ƙasa kuka dawo. Da kuka dawo, wasu suka yi muku sharri, suka ce an ba ku kuɗi, kuka zo kuka tsitsine mutane albarka, kuka ce ba a ba ku ba, kaza kaza. Wannan magana ta riga ta wuce. Kuka nuna ba ruwanku da gwamnati, ba tare kuke ba, kaza kaza. Amma yau an wayi gari sai gashi an ɗauki buƙato a cikin ku an danka masa mukami a gwamnatin da lalatacciya ce, ta cuci yan arewa, ta cuci musulman Najeriya, ta bata musulunci suna. Sai gashi kun je kuna karɓar mukami a cikin ta. Shi kuma wannan me? To ai gwara ma ku yadda ma kun karɓa kuɗi akan wannan mukaman da aka fara baku kuna karɓa. Tunda an rasa wanda zai faɗa muku, ni na faɗa muku. Ba wanda nake shakkar ni na faɗa masa. In dai har irin ta'addanci da ake a Najeriya, a arewacin Najeriya, gwamnatin Bola Tinubu za ta zira ido da gangan a rikon sakai na kashi ana ciwo al'ummar ku mutunci, ku malaman, a waye gari kuma a cikin wannan gwamnatin a ce a danka wani mukami cikin ku ya sa hannu ya karɓa, wallahi tallahi ko shakka babu wannan iya ƙarshen abin kunya kenan. Ni na faɗa kuma wallahi Allah ya saka mal Jafar da alkhairi ba dan ya mutu ba, ko in ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa da gafara, afuwan ya rasu. Saboda abin da ya sa na faɗi wannan maganar, lokacin da Malam Jafar aka bashi mukami a cikin Hizba ta Kano zamanin Malam Ibrahim Shekarau, Malam Jafar da aka fara tafiya cikin Hizbar ya ga akwai rashin gaskiya a Hizba. Kowa ya san lokacin da Malam Jafar ya zana resigning, ya ce ya bar Hizba saboda wasu dalilai. Daga baya ya bayani, ya ce saboda ya fuskanci akwai rashin gaskiya. In dai a cikin ku, in dai a ka'ida ta gaskiya da gaskiya, ka'ida ta tsakani da Allah, idan ana rashin gaskiya a Hizba mutum zai iya fita, yaya a gwamnati damage irin wannan? Amma an zo an ɗauki ɗaya a cikin ku, an zo an bashi mukami na ku duka kenan, an sallame ku ko kuma an fara sallama ku. In an jima kaɗan ku fita ku ga talakawa, ai ku ba ku, ai ba ku hannunku, ba ku san me ake ba. Shi yasa na sha faɗa, ni har yanzu ina kan da abin da na faɗa a dangane da abin da malamai suka yi a wannan gwamnatin, ina kan bakana, ko ɗaya ban sauka ba, ko ɗaya ban sauka ba. Saboda me? Saboda yau da kullun za ta tabbatar da abubuwan da nake faɗa. Suna tura yaransu suna zagi na a comment section, duk da ni ba na karanta comment section, amma ku tura ɗaliban ku su zage ni ko su sun yi a banza, gobe zan ƙara fitowa in maimaita. Ba wallahi kun ga ban faɗa ba, mutuwa ne. Amma a ce gwamnati damage irin wannan gwamnatin damejin, a ce a samu wani malami a danka masa mukami a wannan gwamnatin, kuma sannan ya sa hannu ya karɓa, wai na hukumar aikin hajji, wani ya ci kuɗi, kai an baka, kana ganin kurin shikenan, kai da ku kuna ganin dama ta ƙara samuwa a wannan damejin da ake a al'ummar mu da ake kashewa, a talaucin da mutanen mu suke ciki, a bala'in da mutanen mu suke ciki. A kullum kuna hawa mumbari kuna cewa damuwar mu damuwar ku ce, mu ne ba mu gane ba. Ni tuntuni dama na san abin da wasu suke faɗa cikin malamai, wallahi tallahi labari ne, ba gaskiya ba ne na cewa damuwar mu damuwar su ce. In dai damuwar mu damuwar ku ce, ta yaya ne aka fara baku mukamai kuna karɓa? Kaga wannan lissafin ba daidai ba ne ba. Abin da kuke faɗa mutane ya sha bamban da abin da aikin ku yake nunawa. Kuma dole mu faɗa muku. Maganar in ba ta muku daɗi ba, ku gyara. Ni ba haƙuri zan ba ku ba. Maganar in ba ta maka daɗi ba, gyarawa za ka yi. Ana wannan damejin, an fara baku mukamai kun fara karɓa. Har ku ne kuna wani wasu a cikin ku suna ce wai ai su ne ma suka ce Bola Tinubu ya fito takarar shugaban ƙasa, wai saboda haka shi yasa yanzu Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, saboda haka da yawun ku ne, da yawun ku kuka campaign. To dama tun da mu za ku ba labari campaign din, dama ai ku kuka yi, kuma kun ma kun samu kun ce mi. Kuma yanzu da kuka da kuna wannan maganar, duk tambul ne ai.
Kurin magana ce guda ɗaya. Maganar damuwar ku damuwar talakawa ce ba gaskiya bane. Wasu a cikin ku kenan, ba na ce duka malaman ba, wasu a cikin su da yawan su wallahi damuwarsu ba damuwar talakawa ce ba, ƙarya ne. Damuwarsu damuwarsu ce, damuwar talakawa damuwar talakawa ce. Domin in damuwar ka damuwar talaka ce, a aikace za a gani alamun haka ne. Saboda haka da wannan muke addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Sarkin Gobir da gafara, ya kyautata makwancinsa. Allah subhanahu wata'ala ya wulaƙanta waɗanda suka kashe shi da waɗanda suke goya musu ba yadda ya wulaƙanta Adawa da Samudawa. Muna roƙon Allah yadda ya wulaƙanta Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da mutanen Annabi Ludu, Allah muna roƙonka, Allah ka saukar musu da bala'in da ka saukar da waɗannan mutanen. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.